Shi ɗan nan nashi kenan, Annabi Ismail, ya yi aure. Wata rana Annabi Ibrahim sai ya zo, sai ya kawo ziyara gidan. Ko da ya zo, ɗan nashi Ismail baya gidan, ya yi ta farauta. Sai ya tambayi matar gidan, ya ce, "Iyayen ka kuke rayuwa? Wace irin rayuwa kuke?" Ce, "Haba, ai muna ganin bala'i cikin wagga rayuwa ta. Wagga rayuwa wace irin rayuwa ce? Rayuwa wagga ta wahala, rayuwa cikin kunci da talauci. Kai, ai muna ganin bala'i, Allah ya sauke." Ta yi ta gaya mashi fa. Shikenan yana sauraron ta duka baki ɗaya, sai da ta gama sai ya ce mai, "To, abin da ke akwai," ya ce mata, "abin da ke akwai, in mijin naki ya dawo, ni dai za ni komawa. In ya zo ki bashi labarin na zo, amma in ya zo ki ce mai ya canza kudumkar ɗakin shi." Kenan yanzu kun ga anan ita ba ta gane yaran ba, ba ta gane me ake nihi ba. Ko da ya zo, aika wani tsoho ya zo ya kawo ziyara gidan ga, ce mata, "Ya yake? Kaji kamannin shi, kaji kamannin shi." Sai ya gane baban shi ne. Shikenan sai ya ce, "To, yomi ya ce da ya zo?" A'a, ya dai tambaya kaza kaza, kuma a ƙarshe da za ya taya sai ya ce, "To, in ka zo a ce in ce ma ka canza kuɗin ɗakin ka." Kun gane ku? Shi kawai Ismail ɗin ya fahimci zancen kuma ya fahimci saƙon. Sai ya ce, "To, dama abin da ke ne yake nihi kenan shine in sake ki, don haka na sake ki kawai, shikenan ki tahe ki." Shikenan kawai ya sake ta, ta tahe ta. Ya sake auro wata nan cikin garin Makka dai. Laraba wanda ke wucewa kenan suna fatauci tsakanin Sham da Yaman kenan suka ƙara kuma bashi wata ya aura. Ana nan, ana nan, wata rana kuma Annabi Ibrahim ya sake kawo ziyara gidan. Ko da ya zo gidan, shikenan bai tarda Annabi Ismail ba. Annabi Ismail ya tayi warauta wajen neman abinci. Sai tarda ita mata, sai ce, "Amma ya kuke rayuwa ko?" Ta ce, "A rayuwa cikin rufin asirin Allah, alhamdulillah, Allah ya rufa mu asiri, kaza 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 kaza." Ta yi ta godiya ga Allah. Sai ce, "To, in ya zo ki ce mai na ce ya tabbatar da ya ƙara tabbatar da wato kudin ɗakin shi." Kinan kin ga macen da take tahiya tana tona asirin gidan da take zaune. Kai, wata ho haka ho bakin yake, ba ya yiwuwa ne wata ya shiru. Wannan gidan bala'i, muna can muna ta rayuwa cikin wannan gidan masifa. To wallahi kin ka ƙara ganin masifa cikin gidan. Ai ba a son watan sharri da yawan gayan sharri akan abu, sharrin ke kama ba mai. Dan haka wannan ɓangare na farko kenan, wato na ɓoyen sirri na gidanki.